Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Farfajiya. Shiri da yake zuwa muku a ranakun Lahadi da Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis, wanda muke tattaunawa akan al'amuran rayuwar yau da kullum. A jiya shirin ya sauka a tarayyar Jamhuriyar Nijar, yau kuma zai tsallaka maƙociyar ƙasar, wato tarayyar Najeriya, domin tattaunawa akan batu na musamman, a inda yau taken shirin namu zai tattauna ne akan wato noma, jigo a fannin bunƙasar tattalin arziki a wannan tarayya ta Najeriya, tare da ɗungurungum wai haihuwa da hanji, jagora kuma shugaban gudanarwa na wannan tasha, Malam Umar Isa Alfaruk. Mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
To Malam Abdulaziz Jikan Lima, muna godiya.
Mun yi wa mai gida barka da shigowa cikin gidansa.
Ai gidan kowa da kowa ne, har ma masu kallo.
Masha Allah. Sai kuma Malam Ibrahim Hassan Damagun daga jihar Yoben, tarayyar Najeriya. Mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Masha Allah, barakallahu fikum.
To masu kallon mu, kada dai ku manta za ku iya shigowa kai tsaye a cikin wannan shiri domin bayar da taku gudunmawar, tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambar wayar mu kamar haka: 002491834434688. Sai mun ji daga gare ku. To ranka ya daɗe, kai tsaye na dawo gare ka. Ka ji taken shirin namu na yau.
To,
Noma a matsayin wani jigo wajen bunƙasa tattalin arziki a tarayyar Najeriya.
Gaskiya ne.
Da farko za mu so mu ji shi, in aka ce noma, Malam Bahaushe ya ce noma, me ma yake nufi kai tsaye da shi?
To, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda ya sake nuna mana wannan lokaci. A fatanmu abin da za mu faɗa, Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu iko da nasarar faɗansa daidai. Kuskure kuma Allah ya shafe su ko ya shafe shi a cikin ƙirazan masu kallo da bibiyar mu.
Amin ya Allah.
To, a magana akan noma al'amari ne wanda yake kusan shine jigo a cikin kowace al'umma. In aka ce noma, kamar yadda suke cewa wai tushen arziki.
Na'am. Kirarin da Bahaushe ke masa, na duke tsohon ciniki.
Kowa ya zaka duniya kai ya tarar.
Kai ya tarar.
To ka gani a sha'ani a kan bayani noma, wato al'amari ne wanda kusan babu al'ummar da za ta rayu ba tare da noma ba.
Na'am.
Wanda za mu iya cewa noma shine wato wata sana'a ce ta dogaro da kai da za a riƙe iyali, wadda ake fara ta daga sassabe ko sare, gyaran gona, shuka, huɗa, mai abun nan, noman fari har zuwa hatsi su fito, ko ma dai me aka shuka, ya danganta daga ainihin abun da aka shuka ɗin ko kuma noman da ake son a yi, har zuwa wato cire wannan abun ko kuma girbe shi da kuma alkinta shi a saka a cikin rumbu ko rufewa.
Masha Allah.
To kusan dai wannan shine a taƙaice taƙaita da aka ce noma.
a taƙaice wannan Masha Allah. To mun ji wa yadda noma yake. Su kuma manoma su wane ne su?
To manoma, kafin mu shiga cikin su suwaye manoma, kai tsaye za mu iya cewa mutane su ne manoman, saboda su suke yin noma. To amma ya kamata a matsayinmu na waɗanda suke musulmi kuma Hausawa, kaga duk abin da za mu yi dama za mu yi waiwaye ne zuwa ga abin da menene addininmu ya nuna mana da kuma menene al'adarmu ta tabbatar mana da shi.
Na'am.
Wanda noma yana da ainihin asali a kowane ɓangaren, ɓangaren addini da ɓangaren ita ainihin al'ada ɗin.
Wato Bahaushe ya samu tushe da kuma jigo ta kowane fuska.
Yawwa. Kaga idan muka koma a ɓangaren addini, a sura ta, na manta da mai lamba ta 22 ce ko 23, Suratu Taha.
Na'am.
A tattaunawar Annabi Musa da mahaliccin shi Allah da ta zo a cikin surar, da aya yake tambaye shi fama balul qurun al'ula, sai yake ba shi amsa yake cewa qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yansani, yake cewa ko. Almuhimmu dai anda ya kawo kissar cewa ƙasa, Allah shine maƙagin sama, shine maƙagin ƙasa.
Na'am.
Kuma a cikinta, daga cikin ƙasar ya halicci mutane, kuma daga a cikinta za a mai da su, kuma a cikinta za a sake a ainihin Zaburo da su lokacin da za a abun nan a ainihin ranar tashin alkiyama. Yana faɗa masa amfanin ita duniyar da ƙasa karan kanta. Ƙarshe da yake cewa kulu war'au an'amakum, wanda bayan kun yi noman ku ci kuma ku ciyar da ainihin dabbobin ku, ma'ana ku kiwata su a cikin abin da kuka cira to daga cikin ƙasar. To kaga idan aka ɗauko wannan ayar a ɓangaren addini kenan, da ayoyi masu kama suna da yawa da suka yi magana akan noma. In ka je irin su suratu Nuh da suratu Yunus da suratu Hud da Ra'ad, duka zaka samu akwai maganganu akan noma.
Gurabe da dama wanda Allah yake
gabaki ɗaya akan noma, da su suratul Waqi'a, su afara'aytum ma tahruthuna antum tazra'unahu am nahnu zari'un, duka kaga yana magana akan noma da sauransu. To kaga abu ne da yake buƙatar tafasil da kuma rarrabewa, a shiga a yi bayani mai faɗi, wanda wannan shirin lokaci ba zai ishe ba mu yi fiɗa akan wannan ba.
Malam, muna godiya sosai. Bari mu tsallaka wajen ɗan uwa Malam Ibrahim. Malam Ibrahim Damagun, ka ji yadda shi jagora ya kwararo mana da bayani akan shi karan kansa noman ma wane ne shi da kuma inda ya samu asali. Noma dai wani wato ainihin wata sana'a ce wadda za mu iya cewa rayuwa ba ta iya yiwuwa sai da ita. A ƙasar ka ta Najeriya, ƙasa ce wadda ta taso da wato ainihin wannan sana'a ta noma, ko mu ce mutanenta suka taso da wannan sana'a ta noma, wanda shine kusan za mu iya cewa aka sanya a gaba. A da ya yanayin noma yake a ƙasar Najeriya idan muka duba yanayin yadda noman yake a da da kuma yadda yake a yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Lallai kamar yadda kama wannan tambaya, abubuwa ne wanda a Najeriyance, so noma kusan shine tushen kusan arzikin Najeriya, wanda kuma shine wanda muka tashi muka ji tarihin kakanu suka yi. Kamar yadda ɗan uwa Malam Umar Isa ya yi bayani, lallai noma wani abu ne wanda tun zamanin sahabbai, tun zamanin annabawa kai zan ce, ba ma zamanin sahabbai ba, sun rayu da wannan noman. Aka duba kusan dalilin ma da Allah ya sa yake sauke ruwa, yana saukewa ne don saboda a yi noma. So tsirrai da Allah yake fitarwa, sannan daga ciki kuma har Allah ya kawo ayoyi da yawa da suke cewa lallai mutum ga iya adadin da zai cire zakka ne. So kaga wannan ashe wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya azurta mu da shi. Kuma za ka ga duk yawanci annabawa kusan aksarinsu sun yi noma, sannan kuma sun yi kiwo, wanda an yi ittifaki ma cewa ɗaiɗaya ne annabawa ma wanda suka rayu ma ba su yi kiwo ba. Shi kuma kiwo baya samuwa dole sai da tsirrai. To wannan a taƙaice kenan. Sannan a Najeriyance noma wani abu ne wanda muka tashi muka ji kuma muke gani, wanda kuma a Najeriyance noma kusan har yanzu ba mu da abin da ya fi noma. Wanda kuma duk duniya, duk wata ƙasa da ta riƙi noma, za ka ga ita tafi kowace ci gaba a ɓangaren duniya. Idan ka duba irin ƙasashe irin su Mexico, irin su Brazil, irin su Thailand, da noma ne suka ci gaba. Za ka ga sun fi watan gogewa wajen noman aful da noman shinkafa. Za ka ga akwai shinkafa ma da za a kawo ta 'yar Brazil, za ka ga an kawo kaza. Duk wata ƙasa da ka samu ta ci gaba a duniya, to noma ne arzikin, domin yana ciki. Shi ya sa ma daga cikin malamai da suka yi tafsiri, Imamu Gazali yake yi wa raddi a shaidan lokacin da yake cewa Allah da ya ce ya yi wa sujada ga Annabi Adamu, sai ya ce ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Shine Imamu Gazali yake wa shaidan raddi, yake cewa to ai shi shaidan ya ma jahilci meye ma alkhairi. Yace domin duk inda aka samu wuta fa babu alkhairi, amma ƙasa fa duk inda aka samu akwai alkhairi a cikinta. Domin Allah ya kawo abubuwa da yawa wanda suke nuna cewa wannan alkhairi ƙasa tana ita take ɓoye mutum, ita ake ajiye mata abu ta ajiye komin duk yawancin shekaru. To shine yake cewa ita fa ƙasa Ta fi alkhairi a ko'ina. Ita za ta fitar da tsirrai, ita in mutum ya mutu za a je a binne a daina jin warinsa, ita za ta fitar da abin da za a ci, sannan ita ne za ta, idan aka shimfiɗa ta, za a taka, za a toni duk wayansu buƙatu dai da za a yi. So kaga ashe
Wato rayuwar ɗan adam dai kusan ta ta'allaka da mu'amalanta da ƙasa.
ta ta'allaka da abin da yake fitowa daga ƙasa. So shi yasa ko meye ɗan adam a nan aka cire shi, abincinsa ma kuma sai Allah ya sanya shi a ciki.
To za mu so mu ji, tun da ƙasa ƙasa ce, a tarayyar Najeriya akwai wasu abubuwa da ake shuka su fito, wasu abubuwan kuma in an shuka su ba sa iya fitowa saboda yanayin ƙasar, ko a'a, kowane abun an shuka yana iya fitowa? Ya abin yake?
Gaskiya kamar yadda wannan kai tambaya, tambaya ne mai kyau wanda za ka iya tambaya Najeriya me yasa ba ma noman apple, me yasa ba ma noman wa'insu abubuwa haka. Ainihi a ɗabi'a ta kowane na kowane tsiri, akwai tsirin da shi a damina yake yi, akwai tsirin da shi a sanyi yake yi, a zamanin rani ne, akwai kuma shi tsirin da a zafi yake fita. Akwai kuma kowanne akwai lokacinsa.
Wato kowanne akwai lokacin da yake yi fitar da 'ya'yansa.
Haka Allah ya abunan ya tsara abubuwansa.
Tsara masa.
Can ƙasan za ka ga daban, za ka ga ƙasashen da suke da sanyi, abubuwa da ya shafi abubuwan itatuwa na noman rani, za ka ga sun fi ci gaba ta wannan ɓangaren. Shi yasa za ka ga a Najeriya in ana noman rani, duk inda ya fi wajen sanyi za ka ga an fi noman rani a wajen. Kamar irin su dankali, irin su tani, gwaza kenan, kamar irin su kankana, irin su kabewa, kamar irin su guna, duk za ka ga wuraren da yake da sanyi to za ka ga sun fi, saboda yaɗo ne. Wajen da yake da yashi za ka ga sun fi. Ko da habbatu sauda da irin kamar su hulba da kake gani, idan aka kawo maka wanda aka noma ta a wajen da ake sanyi da wanda aka noma ta wajen da ba a sanyi, za ka ga yanayin kalanta ma da ka ga kalanta kawai in ka riƙe za ka ga wannan 'yar ƙasa kaza ne, ta nan za ka bambance.
Wato akwai bambanci.
To kaga ashe inda shi kansa tsirin yake rayuwa, so za ka ga abunan, za ka ga kuma yanayin yanda shi ma kalansa yake. Ko da mutane ma za ka ga yawanci mutumin da yake rayuwa a zafi da wanda yake a sanyi sun bambanta.
da wanda yake a sanyi To masha Allah, bari mu koma wajen shi jagora. Ka ji yadda ɗan uwa ya kwararo akan wasu abubuwa, ko mu ce nau'ikan abinciccika da suke iya fitowa a tarayyar ta Najeriya, ko kuma mu ce yanayin guraben da ya kamata a ce sun fito. Idan muka kalli ƙasar, ƙasa ce wadda take da ɓangarori, sannan kuma ɓangarorin suna da yanayi wanda suke cikinsa. Kamar misali arewacin ƙasar yana da yanayi na damuna, zafi da kuma sanyi da sauransu. A kudancin ƙasar kuma yana da yanayi na ruwa kusan a koda wane lokaci da sauransu.
Ko da yaushe haka Marka.
To idan muka duba za mu ga akwai wata ƙaruwa da shi arewacin ƙasar ke yi da wannan yanayi ta ɓangaren yin noma na wasu abubuwa. Haka shi ba kudancin ƙasar akwai wata ƙaruwa da yake ta yanayinsa na koda wani lokaci akwai ruwa, na hanyar yin wani wato ainihin noma wanda ya danganci wannan ruwan da yake buƙata na kullum.
To kamar yadda yake a wato ainihin madubinmu na Alkur'ani, Allah ya gaya mana cewa wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. To kaga a ƙasar ma Allah ya bambanta mana ya al'amarin yake. Akwai guri wanda yake mai dausayi, yana da danshi da duk abin da aka shuka zai fito. Idan ka je kai shuka a gurin zaka samu yabanyar ka za ta yi kyau. Amma idan ka samu guri mai tsandauri, in ka shuka misali irin akwai abin da suke ce ma shuri ko kokuwa ko kunkuwa, ko ya danganta daga guri zuwa guri yadda ake kiran shi. Idan ka je ka shuka abu a gurin ba zai fito ba, hasali ma kwari ne za su tune shi su cinye, irin su hankaka da balbela da gara ko kuma abin nan, me suke ce masa?
Ko makwarwa.
Ko makwarwa, a ce ka shuka a idon makwarwa, gara ko zago za su zo su cinye shi. To idan ka samu guri mai tsandauri, kaga akwai gurin da yake karɓan shuka, ko da manoma sun sani. Idan kana da gonarka ka zo za ka ga wani guri ciyawa ba ta fitowa gurin. Ko dai ya yi tudu haka, ya yi ido ya ɗan tashi sama haka, ya bushe, ya yi tsandauri. To za ka ga shukar ko da ita ka fara shukawa, za ka ga ta fito amma a tattakure, gaɓoɓinta sun ƙi sakewa.
Saboda yanayin gurin da aka shuka.
Yawwa, saboda cewa da Allah wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Zaka ga ko da shuka ta fi bata da walwala, saboda a tattakure gurin yake, bai da dausayi, bai da sanyi, kuma bai da abin da ke sa shukar ta girma. To a yanayin ita ƙasar Najeriya yadda Allah ya tsara ta, kusan Kowane yanayi tana tafiya da shi. Babu abin da zaka shuka a ƙasar ya zamanto ka ga bai fito ba, sai irin su dabino watakila saboda babu yawan sahara. In ba ka zo irin inda su Jibiya haka, inda suke da boda da Nijar da kuma da Najeriya da yake akwai sahara gurin, ko kuma wani yanki na Maiduguri da Chadi da sauransu wanda suke da wannan bodar, da ko Jigawa, ko kuma can yankin Sokoto su Illela da inda suke da iyaka da Nijar suma.
Wato wajejen iyakar Nijar da Najeriya.
To nan za a iya shuka dabino ya fito a Najeriya. To kaga za mu iya cewa a yankin arewacin Najeriya babu kalar yanayin da bamu da shi a Najeriya, ko kuma babu kalar yanayin da ba a samun sa a Najeriya. Kenan duk abin da aka shuka zai fito. Yankin kudanci kuma da suke da yawan ruwa na marka, akwai shukar da ba ta fitowa tabbas idan ruwa ya mata yawa. To sannan kuma akwai abubuwan da su kuma ko da yaushe suna buƙatar irin kayan lambu haka da sauransu, kayayyakin ganye, Kayan dai ganye su alayyahu su waye da sauransu.
Kamar su lemu, ayaba.
Tunda ba wai cewa ake kullum babu ƙasar da za a taka a yi shuka ba. A ruwan sama dai ne yake sauka akai akai, amma akwai gurin da za a yi shuka da sauransu. To kaga kenan ƙasar idan muka ɗauke ta muka ɗora ta akan mizani na awo, za mu ga cewa eh lallai ƙasar komai aka shuka za ta karɓa kuma za ta bayar da shi gwargwadon kulawar da aka yi da abun lokacin da aka shuka shi. To kenan duk da bamu zo wurin magana akan me yasa ba a yi ba ko kuma me yasa ake samun karanci ba, ana magana ne akan yanayin ita ƙasar. To Allah ya sa ƙasar mai albarka ce, komai aka bata takan karɓa kuma ta bayar da shi gwargwadon yadda ake buƙatar sa.
Ina ganin ranka ya daɗe, daga wato bayani akan wannan yanayi na ƙasa za mu ɗunguma mu tafi hutu, kana idan mun dawo sai mu ɗora akan inda muka tsaya.
To shi kenan ma mushkila.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin mu na Farfajiya, a inda a wannan rana muke tattaunawa akan noma a matsayin wani jigo wajen bunƙasar tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Kada ku yi nisa daga akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutu sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa tare da shirin Farfajiya da yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. A yau dai muna tattaunawa ne akan noma a matsayin wani jigo wanda wato ainihin zai taimaka ko kuma zai wato ainihin ba da gudunmawa mai tsoka wajen bunƙasa tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Kada dai ku manta, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin tambaya ko neman ƙarin bayani akan lambar wayar mu kamar haka: 00249183434688. Sai mun ji daga gare ku. To, a ɗazu muna tare da shi jagora ya kwararo mana akan bayani, yanzu kuma za mu so mu ji daga bakin Malam Ibrahim Hassan Damagun. A tarayyar Najeriya, tunda ƙasa ce wadda ta kasance tana noma a ko mu ce tun daga ƙirƙirarta ko tun daga lokaci mai tsawo da ya wuce har kawo yanzu, waɗanne abubuwa ne ta shahara da wato ainihin su wajen nomawa? Misali a ɓangaren yankin arewa da kuma yankin kudu, waɗanne abubuwa ne suka shahara wajen nomawa a waɗannan yankuna?
Na'am. To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. In ka ce Najeriya, Najeriya kusan ta kasu kusan kashi kaman kashi huɗu. A kowane ɓangare a Najeriya akwai abubuwan tsirrai da sun fi shahara a wannan wuraren. Yanzu kaman ka ɗauki, bari in soma daga gabar ta kudu, kamar irin su Adamawa, Taraba. Su wa'annan sun fi shahara wajen noman masara. So sun fi ƙasarsu saboda wajen aksari laka ne.
Wato ƙasarsu ta fi fitar da masara mai
Duk inda yake da laka kuma za ka ga bakar ƙasa ne, za ka ga masara ya fi abuna a ciki. So sun fi shahara ta wannan ɓangaren. Sannan idan ka lura gabar kuma maso arewa, irin kamar su yankin irin su Borno, irin su Yobe, su Jigawa, za ka ga su kuma sun fi noman abin da ya shafi hatsi. Hatsi wannan da kake gani, su wani gyada, su wani wake haka, sun fi noma a wajen saboda yanayin su ma ƙasarsu ƙasa ne kamar turɓaya haka a wannan ɓangaren. Sai ka taho Najeriya ta yamma amma ta kudu, yamma ta arewa, kamar irin su Zamfara, Kebbi, za ga sun fi noman kankana, sun fi noman irin kamar shinkafa saboda wajen su akwai fadama. Sannan sai ka tafi kudu. So idan ka tafi kudu, su kudu kusan daga kusan kaɗan daga cikin arewa abin da ya kudu da yamma ƙasar Najeriya ana da yawan ci ruwa a wajen. Da wani ikon Allah kuma sai Allah ya sanya abubuwa su kuma akwai abubuwan da suke tsira, su kuma ba a samun su a arewa sai an je can. In ka ɗauki kaman kwakwa, kwakwa wannan wanda ake mai zaƙi, ba a samun ta sai a can yankin. Idan ka ɗauki kwakwar manja, sai a can ake samu. Akwai ganye da ake ce masa ganyen shuwaka, ba a samu sai a can. Akwai wani abun da ake ce masa obono, ba a samu sai a can. Irin su egusi ba a samu sai a can. To akwai abubuwa irin su nawo, ba a samu sai a can. So yawanci sannan irin su wani abubuwa da ya shafi su wani ganye, mu kaga kamar arewa a Najeriya sai da damana ake samun wayansu ko kuma noman rani da ake a lambu. Amma su can da yake kusan ba a yin wata 3 mai kyau damana take sauka. Za ka samu duk wani ɗanyen kaya a can.
Akwai shi.
Akwai shi a can. So duk wani abubuwa da ka sani, abubuwa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya azurta can ɓangaren da shi. Wani ɓangaren kuma sai Allah ya azurta shi da abubuwan da ya shafi shinkafa da su wayansu abubuwa.
Wato sai Allah ya yi kasan kowa ya bashi nasa.
Sai Allah ya yi kasan kowa ya bashi nasa, amma kuma sai Allah da ikonsa sai ya sa ana ta abunan, ana ta abunan exchange, Ana musaye.
Musaye kenan.
Su mu daga arewa mu ɗiba mu kai musu gyaɗa da wake da gero da dawa da su tumatir mu kai musu can.
da su tumatir, kayan gwari.
Su kuma mu je mu ɗebo kwakwa da miye sai mu kawo mu kuma gefen mu. A ɗebi masara daga can a kai su, kuma a ɗebo wa'insu abubuwa a kai musu. To kaga haka Allah ya sanya rayuwar ɗan adam.
Wato irin cinikin nan na ban gishiri in
in baka manda. To Najeriya ita kanta, to in har za mu ɗauki wannan a Najeriyance, ina ga duniya? Kar ka manta a Najeriya akan ɗauki wake da me a sa su a kwantena a kai wata ƙasa, sai a je a sayar wa'annan, sai a je a siyo mana kuma wani abu.
Kaga ana noman su auduga, sai mu je mu sayar da auduga mu sayo riguna.
Dama ka yi sara akan gaba.
Daman kayi
Na so in tambaye ka auduga da kuma wato ainihin gyaɗa da riɗi.
Yawwa.
Waɗanda ƙasar a da ta wato ainihin shahara sosai wajen noma su.
Har yanzu nan za a ɗebi gyaɗa da riɗi da auduga a kai. Gyaɗa za a je a muku mai ɗin a dawo muku da shi, a muku irin su riɗi, a muku su wani biskit, sai a dawo muku da shi ƙasar ku, da man kuma a dawo da shi. So shi kuma kamar abin da ya shafi abunan, abin da ya shafi auduga, za a je a sayar a sayo yadi da riguna. So can arzikinsu mu kaga an samu wai ba da gishiri a ba da manda.
To ina ganin kafin ka ci gaba za mu koma wajen shi jagora domin mu ji wato ainihin ƙasar da a wani doro take, kuma menene ƙarfin tattalin arzikinta da ma me ta dogara. Shugaba, ka ji yadda ɗan uwa yayi koro da bayani. Za mu so mu ji a tarayyar Najeriya a da shekarun baya, ko kuma mu ce kafin a samu man fetur a ƙasar, menene abin da ta dogara da shi wanda da shi take samun kuɗaɗen shiga da take riƙe kanta?
To abu ne da ake cewa wai haushi nama yana jan kare. Madadin kare ya ja nama, to naman ne yake jan kare. Kaga ai abin haushi ya tabbata.
Haka.
To a ƙasa irin Najeriya da Allah ya baiwa wa'annan albarkatu na harkar noma da muke magana, wanda noman yana da faɗi kamar yadda muka yi magana tun farko. Akwai noma na dabbobi wanda su ma kala-kala ne, akwai tsuntsaye su ma da jinsin kala-kala, da kuma manyan dabbobi irin su shanaye, raƙuma, dawaki, ayu ƙasa-ƙasa su jakuna da raguna da tumakai da awaki da sauransu, ga su nan birjik. Duka nau'i ne na noma. Amma da yake kaji, kifi duka noma ne. To amma da yake muna magana akan noma da aka sani na noma na kartar ƙasa, ainihin noma na duke tsohon cinaki wanda ya zaka duniya kai ya tarar. Ƙasar Najeriya tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka sun tadda doron Najeriya na zaune ko yana dogaro ne kacokan akan noma. Noma kuma ba na wasu abubuwa da yawa ba, iya gyada, dala ta gyada wadda har yanzu a Kano in ka je kasuwar Dawanau za ka tadda irin wannan dalar, da kuma harkar auduga wadda har yanzu in ka je irin su Zamfara, Sokoto, za ka tadda har masakai da akwai, da kuma irin su BCG da ake ce musu na murza auduga a fitar da guriya 'ya'yan audugar daban, a ainihin yi dila ta ainihin tsantsar audugar ko kaɗa, wato a aje ta daban wadda za a kai masaka a sarrafa ta a yi zare wanda za a ainihin yin saƙa da shi. Wanda da aka samu ɗaya daga cikin shugabanni ya zo ya rufe masakunnin gabaki ɗaya, ya zamanto babu wata masaka da ake sarrafa wannan audugar. To wannan shine arzikin da Allah ya ɗora wannan ƙasar a kai tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, ya zamanto noma shine jigo. Wanda da Bature ya zo, babban abin da ya fara yi na farko domin ya tabbatar ma 'yan Najeriya da cewa eh, sun san abin da suke yi, amma kuma su ba su san ina ya dosa ba, shine ya shimfiɗa layin dogo, jirgin ƙasa. Daga nan bai yi burki ba sai ƙasarsa, ko kuma inda yake gani idan ya kwasa daga nan ya kai can za su yi masa saukin kwasa. To ya dinga kwasar dalar gyada, ya dinga kwashe audugar, ya dinga kwashe duk wani tattalin arziki naku na ƙasa. Sai ce to bari ya nuna muku wani abun da za ku zo ku mai da hankalinku zuwa gare shi, wanda kafin ku gama gabaki ɗaya ya gama kwashe wancan, shi kuma ya je ya gina kansa. Wanda aiko a wannan lokacin su Turawa suna da ilimi da kimiyyar da za su tono mai a ƙasa. Amma ba shi ne a gansu ba, suna son su gina kansu su samu iri wanda su ma yanda yanzu da wannan irin da suka kwasa. Idan ka je ƙasa irin America, suna ƙimar da ake ba manomi, ma'aikacin gwamnati kai ko shugaban ƙasa bai da wannan ƙimar. A wani bincike da na yi, na shiga na tabbatar da cewa manoma a ƙasar America suna da ƙimar da ko ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa ba su da ita. Za ka samu gida a cikin dokar daji, irin tsofaffin motocin manomi ne da ɗan karensa da bindigarsa da lasisinsa na aiki, a nan suke noma komai, suke rayuwarsu. Gwamnati take zuwa tana kimanta saboda suna ciyar da al'umma. To mu ya aka yi ba mu yi la'akari da wannan ba? A ciki na gano cewa wani mai bincike ya rubuta wani kaman take, kaman wani rubutu, yana kirari ke cewa duk ƙasar da ka samu al'ummar cikinta sun yi fatali Da harkar noma, sun rungumi wani abu na siyasa, sun rungumi wani abu na albarkatun ƙarƙashin ƙasa, sun rungumi wani abu, to dodorido ne in ka duba, ko dai jahilci ya musu yawa, ko kuma ilimin da suke da shi ba sa amfani da shi, ko kuma son rai ya musu yawa. Amma noma shine tushen arziki, kamar yadda Bahaushe ya faɗa. Noma shine abun da ƙasar Najeriya ta dogara da shi, da shi aka tono rijiyoyin man fetur ɗin da ake gadara da su yanzu.
A yanzu haka.
A yanzu haka. Shin wannan noman me yasa ba za a inganta shi ba, a zamanantar da shi kamar yadda su waɗanda suka kwashi irin suka kwashe mana komai namu suke amfanuwa da shi a yanzu? Wanda idan yanzu misali, mu ɗauki misali, ni manomi ne, a matsayina na manomi, idan zan yi noma, da me da me nake buƙata? In buga misali na ni kaɗai, ina buƙatar fatanya, ko in ce hauya ko kwashi, ya danganta yadda kowa yake faɗansa, Hausa kala kala ce. Idan ina buƙatar fatanya, da me da me zan buƙata? Dole ina buƙatar ɓota wanda za a huda a saka ruwan ƙarfen a jiki wanda za a karci ƙasan da shi. Mutum nawa za su haɗu kafin su samar da wannan fatanyar? Maƙeri sai ya shigo, masassaƙi sai ya shigo, baduku watakila sai ya shigo ya ɗora min fatar da zan riƙa saboda kada na yi kanta ko kuma hannuna ya wani abu. Sannan ni karan kaina ina buƙatar kaina, sannan ina buƙatar mataimaka, 'yan aiki ko kuma 'ya'yana ko ƙannena. Mutum nawa ne za su ci abinci da noman kafin a kai ga samun shi? Kaga zai sa a ɗauke hankalin mutane daga zaman banza, zai sa kowa ya samu abin da yake buƙata. To idan ya zama na mai da hankali na ga noma, ka mai da naka, wannan ya mai, dole za mu buƙaci, za mu jawo hankalin masu sana'ar ƙira su riƙe ƙira da muhimmanci, domin dole za mu buƙaci fatanya, za mu buƙaci ruwan fatanya da za mu saka saboda yawan waɗanda suke buƙatar noman. Dole za mu ƙarfafa masu sassaƙa domin su ma su fantama a cikin daji su nemo abin da za su sassaƙa ainihin bota da shi domin
To ina ganin jagora, in na baka za ka sassaƙe mana filin gabaki ɗaya ba tare da shi ɗan uwa Damagun ya kuma shigowa. A Malam Ibrahim Damagun, na dawo gare ka. Ka ji yadda shi jagora ya wato ainihin jawo mana jawabi da kuma wato ainihin maganganu akan yadda shi noman ma yake a baya, wanda kuma a yanzu aka yi tafiya ta yi tafiya. Yanzu idan muka kalli harkar noma, wane irin yanayi take ciki? Tunda mun ji yadda da yanayin harkar noman take a Najeriya, a yanzu wani irin hali take ciki?
To gaskiya harkar noma yanzu a Najeriyance, kamar ma in ce a arewa, in ba dan yanzu da wa'insu suka soma ankara irin kamar ni ba, da mun ɗauki noma abinci ne na rufin asiri.
Kawai dai a ɗan noma wanda za a ci a shekara.
A noma wanda za a ci a da kuma a samu biyan buƙata. To sai ya zama yanzu mun ɗauki wata fikira wanda kusan mun soma cutuwa. To Allah ya sa yanzu muka ɗan soma hankali, muka soma hangowa, da ke kasan shugaba idan ya zama shiryayyen mutum, to yakan ankarar da al'umma ne akan abubuwan da suka manta. Wani lokacin idan kuka yi nisa, dole sai kuna samun mutanen da suke ɗan taro ku. Dalili ko shine da muna cikin noma, za ka ga mutum ɗaya ya sa a cikin gona ɗaya ya sa abubuwa kusan guda biyar. Zai sa gero, zai sa dawa, zai sa wake, zai sa gyaɗa, har da mai koko, gangala
Shi kaɗai.
Da masara.
wannan Da masara, duk a gona ɗaya. Za ka ga in yayi wannan kunya ɗaya, zai yi wannan ɗaya, zai yi wannan ko biyu, zai yi wannan abubuwa kusan biyar.
Masha Allah. A gona ɗaya.
Duk kuma duk a gona
Kuma mai yiwuwa ka same shi yana da gona sama da guda biyar ko uku misali.
Za ka same sama da gona biyar ko uku. In bai haɗa wannan ba, za ka samu wata gonan gaba ɗayanta dawa ne, wata gonan gaba ɗayanta gyaɗa ne. Amma yanzu sai muka ga wai cewa yanzu sai muka zamar da noman kawai mu samu kuɗi ne, ba wai mu rufin asirinmu ba. Mutumin da yake noma wannan abubuwan da nake irga maka yanzu, sai ya koma noma kankana. Kankanan nan ita kuma tana da lokaci. Allah baya shawara da duk lokacin da mutum lokacin da zai aikata abunsa. Fa iza arada shay'an yaqula lahu kun fayakun.
kun fa
Allah idan ya ga dama bana sai ya yi ruwa sau biyu kawai, sai ya ƙyale ku. Idan ya ga dama kuma sai ya ta saukar muku ruwa ba iyaka. Ita kuma a ka'ida ta kankana, idan ruwa ya mata yawa ba za ta yi ba.
Na'am. Tana daga cikin 'ya'yan itatuwa da ba sa son da
Idan ruwa ya mata yawa, lalacewa take yi. Ka fahimta?
Na'am.
To.
To yanzu ka zo ka yi hantsi biyar da kake noma abubuwa biyar ɗin nan, yanzu ka zo ka zuba kankana gaba ɗaya, kana tunanin za ka tada tirela biyu, in ka kai kudu za ka samu miliyoyin kuɗi. Sai aka zo aka samu matsala, ruwa yayi yawa, sai aka zo aka yi asaran, kai baka samu abin da zaka ci ba, baka samu kuma abin da zaka yi can ɗin ba.
An yi babin baɗin hau.
Kaga yanzu na farko tukunna ka yi asara a nan. Na farko. Na biyu, ka janyo wa kanka masifa na yunwa da kai da iyalanka, sannan al'ummar da take ƙarƙashinka.
Ƙwarai da gaske.
Sannan me alkhairin da hadisai da yawa da suka yi magana, idan mutum ya yi shukan abu, dabbobi da za su zo su ci, za su yi amfani, ai za su ci, ladan da za ka samu a wajen Allah yana da yawa. Idan ka shuka kankana, meye za su ci ana? Ta zo sai da ta yi yaɗo, sai ta zo sai ruwa ya mata yawa, sai ta bushe, ta ƙone.
Wato su ma
Kai baka mora ba, dabbobi ba su mora ba, ka cutar da ƙasa.
Iyalai.
Can bayan Allah ba samu ba, ka zo ka ɗauki wani abu saboda kana son kuɗi. Kaga farko tukuna an samu kuskure. Wannan malam mai kankana kenan. Sai a dawo malam mai riɗi. Shi ma wancan mai noman ya zo yanzu ya koma noman riɗi. Shi kuma noman riɗi, idan ruwa ya yawa.
To ina ganin kafin mu ji ruwa yayi yawa ya riɗi yake yi, bari mu kuma ɗunguma mu koma hutu. Idan mun dawo sai mu ji yadda abin yake.
Na'am, to insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kuna tare da shirin Farfajiya da ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa, a inda muke tattaunawa akan mahimmancin noma ko kuma rawar da yake takawa ga tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Za mu je hutu, kada ku yi nisa daga akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo muku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa tare da shirin Farfajiya da ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci, yau dai shirin namu yana tattaunawa ne akan noma a matsayin wani jigo wajen bunƙasar tattalin arziki a tarayyar Najeriya, tare da baƙi na musamman. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar New Africa TV Hausa don jin yadda za ta ƙarke. A Malam Ibrahim Damagun, kafin mu tafi hutu ka fara kwararo mana bayani akan yadda noman kankana yake kasancewa. Mun shiga na riɗi, Kafin mu je yadda ruwa ya masa yawa yake kasancewa, sai kuma muka ɗingo muka tafi.
Na'am.
Da fatan yanzu an sha ruwa kuma za a fi jin daɗin kwararo bayani yadda ya kamata.
Na'am, insha Allah. Maganan dai gaskiya da na kwararo maganan riɗi, idan ruwa ya masa yawa za ka gan shi, masha Allah, za ka gan shi ya yi ganye sosai, ya yi kore shar. In ka gan shi ka ce ganyen abinci ne, shi kuma ganyensa ba a ci, saboda ganyensa ɗaci ne da shi. To lokacin da ruwa ya masa yawa, to gaba ɗaya sai ya zo haka zai bushe, ba zai buɗe, maimakon irin ya yi tsaba ba zai tsaba ba, sai dai bushe haka, ganyen sai ya zube gaba ɗaya da iska ya kaɗa shi, sai dai ya zama zangarniya haka, babu abuna.
Ba wani mamora.
Sannan kuma a wannan noman, kaddara ma ka ci nasara, ka yi kankanan ka ci nasara, ka yi riɗin ka ci nasara, akwai wani sinadarai, wa'insu sinadarai da noman hatsi ko noman masara ko gyaɗa yake bayarwa wanda wannan ba sa bayarwa. A ka'ida in ka noma gero, lokacin da ka kwantar da karan, gara ya zo ya ci, ƙasar ta kwanta, to taki yake zama. Shi kankana ba yanda za ya zama taki.
Ko da ya ruɓe a gonar?
Ko da ya ruɓe ba zai yi ba, saboda iska ne zai zo ya kaɗe shi, kaman totuwa ne haka. Haka kuma riɗi ma. So kashe ƙasa suke wayannan. Kuma sannan ba za ka yi musu noma ɗaya ba, kullum kana cikin noma. Ita kuma ƙasa ba ta so kullum kowane lokaci ka ringa yawan nomanta, ana hautsina ta, ana hautsina ta, sai ta zo ta zama ta yi laushi, duk wani sinadaran da suke jikinta so gaba ɗaya babu, sun zo sun rasa wannan sinadaran. So shine abunan Turawa suke cewa potassium da kuma calcium. So in babu wayannan abubuwa a ƙasa, to ba yanda za a yi ka samu wayannan sinadaran. To gaskiya dai a mu arewacin Najeriya kurakuren da muka soma ɗaukowa kenan. To alhamdulillahi yanzu da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu shugaba na gari, ya zo ya tunatar da mu cewa a koma noma. Idan aka koma noman nan za a samu abinci wadatacce. Shi kuma talaka in dai zai samu abinci, shi ba ruwansa da harkar gwamnati. Gwamnati je ta yi duk abin da za ta yi, shi dai ya samu abinci ya ci ya ƙoshi ya kwana lafiya. To wannan shine bukatunsa. To don haka noma dai shine gaskiya kusan ginshikin dukkan wani wanda yake so ya ci gaba a rayuwa sannan kuma ya zauna lafiya. Shi yasa za ga duk manya-manyan da suka gabata, in ka ji tarihinsu za ka ga su sahabbai yawanci wani ma da gonan ma aka ce an bashi aljanna.
Ƙwarai da gaske.
An masa albishir aka ce if almashi, ka yi abin da ka ga dama kawai, saboda ya riga ya yi, ya ba da abin da ya abu nan yake da shi. Da shi kuma Allah subhanahu wataala ya bashi aljanna.
Masha Allah.
To kaga ashe mu ma yanzu sai mu yi iya ƙoƙari mu zo mu tsayar da noma. Na farko, ko da almajirai da suke yawo wannan suna zuwa su ci abinci, akwai mutanen da la yas'aluna nasa ilhafan, ba sa tambayan mutane. Za ka zo ka cire, ba za ka cire riɗi a matsayin zakatul fitr ba, ba za ka cire kankana a matsayin zakatul fitr ba. Wani abu ne ɗanyen lokaci, a ɗan wani lokaci da aka yi shi, ƙarshen ta ma ba za ka ma cire zakkansa ba. So amma shi abin da ake noma shi a ajiye shi zai yi shekara da shekaru yana ajiye, wani mabukaci zai zo ya tambaya ka bashi. Wannan ai shi yafi alkhairi da wanda za ka zo ka ɗauke shi lokaci ɗaya ka je ka sayar da shi, ka zo ka riƙe kuɗin, ƙarshen ta ma kana dawowa a samu wani ɗan saɓani, a zo a ƙwace kuɗin akan hanya.
Subhanallah.
Amma in ɗan abinci ka dafa fa, ai ka ajiye fa, wani zai zo ya tambaya ba shi kwano ɗaya, wani zai zo ba shi abinci.
Masha Allah.
To kaga wannan abubuwa ne da ya kamata mu yanzu mu koma ainihi abin da kakanninmu suka tashi a kai, suka zauna lafiya.
Masha Allah.
So wannan shine dai abin da a takaicen takaitawa abubuwan da ya kamata gaskiya wato mu mai da hankali a kansa.
To masha Allah. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin Farfajiya inda muke tattaunawa akan wato ainihin gudunmawar noma a fannin tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Kada dai ku manta za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri daga ko ina kuke a faɗin duniya domin tambaya ko sharhi ko kuma neman ƙarin bayani akan wasu abubuwa ta kan lambar wayar mu kamar haka: 00249183434688. Sai mun ji daga gare ku. To jagora, ka ji yadda Malam Ibrahim ya kwararo bayan abubuwan da ya lissafo waɗanda suka kawo tarnaƙi ko kuma koma baya na harkar noma a faɗin tarayyar Najeriya, ko mu ce a arewacin Najeriya. Shin kana ganin akwai wasu abubuwa da suka zamanto sun taka rawa wajen kawo matsala ko naƙasu Na koma bayan noma a arewacin na Najeriya?
To akwai abubuwa bayan abubuwan da shi ya faɗa, musamman waɗannan abubuwan shine wato wutar ciki. Idan aka ce wutar ciki, za a iya fassara shi da rashin godiyar Allah da kuma Gaggawa, kamar yadda Bahaushe ke cewa wai sauri baya kunu.
gaggawa.
Duk yadda kake sauri, dole ka bari sai ruwa ya tafasa. In ruwa ya tafasa, sannan ka dama kunun nan ya damu yadda ya kamata.
Wato in aka dama shi ruwa bai tafasa ba,
ba zai shawo ba. Ba kunu kai ba, kayi gasara, ka kayi kasari, sai ka san yadda za ka yi da shi. Saboda ka gaggawa aikin shaidanci ce. Wani mawaƙi yake cewa ku bar hanzari aikin banza, wanda ko a addini a sauri gaggawa nadama yake kawowa daga ƙarshe. A ta'anni min Allah. Komai a ajiye shi a gurinsa, a yi haƙuri da dangana. To waɗannan abubuwan, ganin wani ya kai mataki kaza, ni ma yanzu yanzu nan nake son yanzu wannan abu.
Na'am, wato sha yanzu magani yanzu.
Bullowar abin nan siyasa, rawar da take takawa yanzu na ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suka dakushe harkar noma, da ganin yadda mutane suke yin kuɗi a lokacin da suka ga dama nan take, ya danganta da wace hanya suka bi. Sai ya sa rashin haƙuri da gajen haƙuri ya sa su masu noman waɗanda suke da albarkatun ƙasa na noma sai suka yi watsi, suka yi fatali da waɗannan noman nasu. Sai suka dawo suka aka ce wai aka saki sa aka kama tozo, ko aka saki bishiya aka kama reshe, ko aka ce wai ya saki reshe ya kama ganye. Sai suka zama sun yi abin da ake cewa wai ganin hadari
na kaji.
Ganin hadari kada ya sa kai wanka da kashi. Baka sani ba, hadari zai iya wayewa ya zama to ba a yi ruwan ba. To wannan abun sai ya sa mutane ga baki ɗaya ganin wane ya samu kuɗi lokaci ɗaya, sai zuciyata ta mutu, lalaci ya shige ni da kasala. Tunda ana samu a banza, ni ma bari in je in samu a banza. To idan ya leƙa ya ga ba a banza ake samu ba, watakila sai ka wani saɓon Ubangiji, watakila sai an sa ka ci mutuncin wani, watakila sai an sa ka sari wani, ko ka yi ma wani wani abin da yake da alaka da cin mutunci, zai raba ka da mutuncin addinin ka ko ya raba ka ma da Allah ga baki ɗaya. To sai ga kuma dawowa a harkar noman nan ba zai ba, kawai bara ma. To shikenan, sai aka manta da harkar noma. Sai ka samu a gida ga gona ga komai, shikenan ƙarshen ta sai dai wannan gonar ko dai a saida ta, saboda tsoho shekaru sun ja, ba zai iya kula da wannan gonar ba. Yara da suka taso karatun boko, ni ba na ganin ya kamata a ce karatun boko ya hana noma, saboda kamata a ce da kai karatun bokon sai ka inganta noman, ko da ba kowa noman ka karanta ba, tunda ai noman aka haife ka, noman aka biya ma kuɗin karatu. To wace hanya ya kamata ka bi a wannan karatun da ka, ko da likitanci ne, ka inganta wannan noman?
Tunda kila idan muka duba shi karan kansa karatun bokon akwai darasi na musamman wanda yake karantar da noma.
Ai shi noma ruwan hada abin nan, ruwan damuna ne ake cewa, ruwan Lala, ruwan dare, hadarin dare game duniya.
Jakara.
Kowaye kai dole kana noma ya baka gudunmawa. To kamata a ce kowa a cikin tunaninsa, kamar yadda wasu ƙasashen suka ɗauki noma suka aje shi a matsayin jigo, noma kowane iri ne suka ajiye shi a matsayin jigo, saboda a ciki ake samun abincin da ake ci, a ciki ake samun duk wani abu na buƙatar rayuwa, har a ɗauka a kai ƙasashen ƙetare a saida. To kamata a ce noma ana ba shi muhimmanci, a fitar da tsari na cewa duk kowaye kai to ya zamanto a ɓangaren noma to kana da ta cewa. Idan aka ce yau a zo kowa ba wanda zai wuce a hanyar nan a cikin 'yan ƙasa kaza, musamman mu a arewa, tunda a nan ne ake samun ƙaƙƙautawa ta ruwa, ake ba ƙasa dama ta sake bushewa, ta fitar da sinadarai da za su ainihin kama shuka ta fito idan lokacin shukar yayi. To ya zama to a ce duk lokacin da aka ga ɗan arewacin Najeriya aka ce masa, shin me za ka iya cewa akan noman masara, ya zama to ya feɗe. In bai sani ba ya ce, a to tambaye ni dai ɓangaren shinkafa, saboda a yankin da nake shinkafa muka fi nomawa, ko kuma a'a tambaye ni ɓangaren auduga, ko kuma a'a wake, ko kuma a'a acca, ko kuma a'a harkar tumatiri, ko kuma harkar
Wato
attarugu da barkono da sauransu.
Ya kamata a ce yana da wani fanni a ɓangaren noma da ya sani.
Kowanne ya zamanto akwai wani ɓangare da ya sani da harkar noma, saboda da noman yankin ya inganta. Duk Motar da kake hawa kake sa babbar riga, kana ganin kai sanata ne, kana ganin kai gwamna ne, kana ganin kai wani babba ne. Noman nan dai shine ya kai ƙasar a wannan tudun da ake ganin an. Bari buga ma misali. Wani ya taɓa noma irin abin da Malam Ibrahim ya ta tsokaci a kai. Ya tashi ya shirga tumatir zalla, kayan ruwa kawai, ya cika mota, timetable, ya nufaci Lagos. Kafin a je Lagos, tumatirin gabaki ɗaya ya zuganye, ya zama ruwa.
Tashin hankali.
Ba a biya mai motar kuɗin jigilarsa ba.
Ballantana kuma a samu riba.
balantana A sai da tumatirin.
Ko uwar ma ba a da ita ba balle riba.
To shin wahalar da ya kafin ya samu tumatirin fa? Allah ya sa ba kuɗin mutane a ciki. To ta direwa ya gudu ya bar mai motar da kayan a cikin mota, aka neme shi aka rasa.
Shi ma sai ya biya kuɗi an zubar da wannan.
Shi ma sai ya biya, saboda dole ya biya kuɗin sauke kayan. To ta guduwa yayi. To me amfanin wannan? Ya kamata tun da Allah ya mana ni'ima ta kayan noma da ƙasar noma, mu tsaya mu inganta abun nan. Ka yi karatu ko da profesa ka zama a kowane ɓangare, baya nuna sai ka cire kaya ka rataye ka. To me ma an ka cire kayan noma? Daɗa balantana ga hanyoyi, ga injuna an yi da waye da sauransu da za su sa ka inganta noman, ka haɓaka shi, ka ainihin inganta shi, ya zamanto ya zamanantu, mutane sun ci abinci a ƙarƙashin ka, ka yi abun da ya kamata.
To masha Allah, jagora, bari mu koma wajen Malam Ibrahim domin mu ji ɓangaren gwamnati ita kuma wace rawa take takawa. Malam Ibrahim Damagun, a ɓangaren gwamnatoci baka ganin su ma akwai wata gudunmawa da suka bayar wajen komawa baya ga manoma? Tunda idan muka kamar yadda shi Malam Umar Adazi ya kawo mana misali da dalar gyada da ake yi a arewacin Najeriya, wadda ake ɗauka a fitar da ita a siyar, a zo da wannan kuɗi a biya buƙatun gwamnati da na al'umma baki ɗaya. Daga baya da aka samu fetur, su ma gwamnatoci sai idanuwan suka koma kan fetur. Baka ganin su ma sun taka rawar gani wajen durƙusar da harkar noma a ƙasar ta Najeriya?
Eh, wannan babban taka rawar gani ma shine, watan in muka ɗauki kamar gwamnatoci, ba wai muna nufin gwamnati ɗungurgum kanta ba. Muna nufin watan ita watan al'ummar da take tashi a ƙarƙashin gwamnatin. Dalili ko shine gwamnati a nan abin da ya kamata ta yi, kamar yadda ɗan uwa Malam Umar ya ce, tana sakankancewa, tana ba wa 'yan siyasa suna ba mutane kuɗi. Maimakon kuɗin nan da gwamnati za ta bayar, to in har na yi maka ƙoƙari a siyasance, kamata ya ka ce mun nuna mun gonarka, in je ni in yi mu yi tsada a nemo mai noma, mai tractor, in eka ne, in eka nawa ne, a nawa za ku noma wannan, ɗauki buhun taki kamar guda kaza, abin da zai hana zai game wannan gonar, ka ba mutum, ka kawo ma'aikata, maimakon kuɗin da zaka dunkula ka bashi. A damanan nan musamman ka ce kai za ka mara aikin gona, ka wakilta wani ejen naka, duk wayansu ka ce mutum 10 nan gaba ɗaya ka wakilta wakili ɗaya, ka ce shi zai kula da gonakin, ya ringa kawo maka report. Su kawai a matsayin gonakinsu ne. Inda haka
Amma noman shi ya ɗauki nauyi.
Noman shi ya ɗauki nauyi, maimakon ya ɗauki kuɗi ya baka ka je ka sayi mota. To ya ɗauki wannan, ya ɗauki misali a cikin daga cikin PN sa, ya ɗauki PA, ya ce ka ɗauki, ya ɗauki PA ɗaya, ya ɗauki mutum 10, sai ya basu, ya ce wayannan mutum 10 suna ƙarƙashin juyawarka, ka ringa kawo mu report duk abin da manoma suka nema ta ɓangare kaza, abin da gona ta nema a wannan ɓangaren, ka zo ka gaya mun nawa ne, sai a je a yi. Lokacin da abunan ya zo shi, damana ta zo ta ƙarshe, aka zo lokacin da za a ɗebe kayan gona, to shikenan sai a zo a mai gona, sai a ce to yanzu gashi nan. To inda haka gwamnati take yi, wato 'yan siyasa nake nufi, inda haka suke yi, to da ina ganin da an ci gaba sosai. Saboda da zaka ga samari yana da babban gona amma yana da gayauna. Za ka ga saurayi bayan yana da babbar gona ta gida da za a gamu gaba ɗaya, za a ga saurayi yana tasa gona ita in kaka ta yi, ya sare abin da ya sara ya sayar, a nan zai yi suturarsa. Wannan na gida kuma ba zai taba ko ƙwaya ɗaya ba, daman gona ce ta cin abinci wannan. Amma wancan ga yaunarsa da ya yi wannan, shi zai je ya noma abin sa, ya je ya sayar, ya sayi sutura ya sa, ya sayi abun hawansa. To amma yanzu a'a, yanzu babanka yana noma,
sai shi ma ya kwanta ya ci a jikin uba.
sai shi sai dai ya kwanta, sai a turo shi nan babansa kuma in ka duba kusan Tasowansa ma ciyawa ya sayar ya biya kuɗin makarantar kansa. Amma yanzu za a biya yawa, amma yanzu gani yake babansa ai is a all modern wanne, yanzu muna new world.
Amma shi kuma ya zo ya juya noman baya. Malam Ibrahim, ka kwararo, gashi kuma lokaci da ɗaga mana hannu. Dole haka za mu haƙura mu naɗe tabarman shirin a daidai wannan lokaci, kana in Allah ya kai mu gobe mu ɗora. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shirin namu yake tafiya, ko mu ce ya taho a wannan rana. Gashi bakin namu sun kwararo, gashi kuma lokaci ya yi mana halinsa. Babu yadda muka iya, haka za mu naɗe tabarmar wannan shiri, sai dai ku tara a gobe daidai irin wannan lokaci domin ci gaban wannan shiri mai albarka. A madadin ɗaukacin abokanan aiki, tun daga kan masu ɗaukar hoto, masu sarrafa hoto, masu haɗa sauti, da kuma wanda ya sada mu da tauraron ɗan adam, sai kuma jagoran shirin, shugaba abokin tafiya, ɗungurungumu haihuwa da hanji, Malam Umar Isa Alfaruk, sai kuma ni da na jagoranci gabatarwa, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, nake muku fatan alkhairi, sai gobe idan Allah ya kai mu. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.